أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ga watan Jimada Ula ko Sani ko? Bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 30 daidai ƙarshen watan kenan, ga watan 12, 31, tunda watan mai 30 ne, shine ƙarshen dai watan. Yau 31 ga watan Disamba a 2020. Kuma za mu wayi gari wato 1st January na Nasara, insha Allahu gobe. Kuma muna fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka halarci wannan waje, da manyan malamai na, da waɗanda na girma da wanda suka girme ni. Ina mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin wannan niyya da muka yi na alkhairi. Wannan shugaba namu na addini mai hidima ma addini, Allah ya ba shi ikon wato nasara Da nisan kwana da lafiya ya gane ma idonsa, Allah ya ba shi sa'a ya aurar da diyarsa guda biyu. Eh, to zai aurar. An ce an riga an yi niyya. Wasu malamai suka ce idan an baka ya, idan mahaifin ya ce na baka wannan yarinya, malamai suka ce sai dai ana jiran evidence to proof da witness, abinda ake jira. Malamai suka ce babu wanda zai iya canja wannan sai dai in shi mahaifin ya canza ko kuma waɗansu dalilai. Wannan malaman furu'a kenan. Amma idan muka komo wato technical na hadisai, to wannan muna iya samun waɗansu hujjoji daban wanda za mu iya kare kai ko kuma kare hujjojin nan da shi. Abu na biyu, zan iya ƙoƙari in ba ma mutane haƙuri domin na san masoyana ne a cikin wannan gari, kuma ƙauna, kuma nima da Allah ya zama na da na zauna a wannan wuri. To kuma Bukuru, duk wanda yake Filato, gaskiya idan mai son addini ne zai so mutanen Bukuru, kuma ya san mutanen Bukuru ko shakka babu da matasansu da dottabansu. Amma wannan hikima sai mu ƙara gode ma dottaban, domin gaba baya baya kyau sai in gaba ya yi kyau. Wannan hikiman an samo ne daga dottaban, kuma mu gode wa Allah da mu da ku gaba ɗaya mutanen Bukuru. Allah ya ma wannan gari albarka, Allah ya ma jihar Plateau albarka, Allah ya ma Najeriya albarka da dukkan sansani yadda musulmai suke. To babu lokaci da yawa wanda zan tsawaita tun da manyan malamai na sun ci gaba da magana, amma zan yi wata magana guda ɗaya. Ya kamata in kun shiga media za ku ga ana hailing ɗin gwamnan Kaduna, ma'ana ana shajja'a shi kuma ana mishi addu'a ta alkhairi. Tunda duniya ya canza, global world ya canza komai, abubuwa wato ta technology ne. Waɗansu matasa ne suka sake wani party da suke so su yi a wannan January. Sun sake shi a yanar gizo. Da suka sake shi a yanar gizo, suka ce wato lower, wato ƙasan kuɗi shine wanda zai ba da gate fee, wanda zai ba da ticket shine 2,000. Amma VIP 10,000, VVIP 20,000. Shine wannan gate fee ɗin da za a shiga. Akwai santala-santalan mata, amma ba mu san daga ina aka fito da su ba, tunda ba matan aljanna ba ne. An fito da su suna nan guda 50, sun yi polish ɗin fata, masu bautan fata, masu bautan jiki. Idan ka ƙi bautan Allah, dole ka yi bautan jiki, dole ka yi bautan gangan jiki. Amma kai to hasarar mutum ya yi wannan. Saboda haka suka ce to waɗannan su ne special mata 50 nan, su ne za a entertainment waɗanda suka biya VVIP, su ne za su kalle su. Kuma kusan abun mamaki, da an bar wannan, da an buɗe ƙofar ɓarna. Wato in za a shiga hall ɗin, akwai waɗanda suke tsare da hall ɗin. Doka ne ba za ka shiga da waya ko Tecno ko Samsung ko iPhone ko wani babban waya mai kyamara. Doka ne. Kafin ka shiga hall ɗin, wurin da za a yi dance a dance ɗin, za ka aje kayanka a can wani corner, za ka aje wayanka, za ka tuɓe tumbur. In ka tuɓe tumbur, sa'an nan sai ka wuce, sai ka je ka samu seat ɗinka. In kana VVIP ko VIP, sai ka je ka zauna. To wannan kana zaune da gwalaƙenka a nan ma me burgewa? Wannan abun ba abun mama, abun dariya ba ne, abun takaici ne da abun haushi. Ko kun manta ne, garin da aka aike Annabi Yunusa, garin da aka aike Annabi Yunusa kafin a fara corona na suka tsokane Allah fa. Ko kun manta ne, garin ne fa da aka aike Annabi Yunusa da muka yi bincike muka gane Italy. Daga wajen ne Annabi Yunusa aka aike shi. Suka tuɓe tsirara, Suka yi taro international, taro suka yi tumbur, aka zauna 'yan lulu, aka ce aka nuna ma duniya, kowa ya gani, an sake ma duniya tsokanan Allah. Irin wannan tsokanan Allah ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a bakin da baya ƙarya, ya ce mana duk wanda ya kalli tsiraici ya bar tsiraicin nan da gaske da gangan, kai ba gynecology ka karanta ba, kai ba kina fannin midwifery, ya zama dole ne za a yi tiyata, ma'ana za a tsaga farji saboda ya yi ƙarami domin kan yaro ya fita. Haka kawai ka kalli farji, Allah ya tsine mutum. Yaya kuke tsammani muna cikin tattalin arzikin Najeriya ta yi low, ta yi ƙasa? Mun yi sa'a a Afirka, Afirka mu ne na ɗaya a Afirka, tattalin arzikinmu yake da dama-dama, kifiya a ido. Amma sauran ƙasashen a tattalin arzikinsu ya yi down, ya yi ƙasa. Yaya kuke tsammani ga corona COVID-19 yana sunsuna, yana zagayowa, an ce mu mutanen Plateau namu yana leading ma a gaba-gaba. Yaya kuke tsammani muna roƙon Allah, muna so Allah ya cire mana bala'i, za a je ga 'yan mata ga maza a tuɓe, za a je a yi rawa dubi a doyo man na gwamnati. Fuck you. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa na gani da yawa a media, in kun bibiye media za ku ga ana ta ma gwamna albarka, ya je ya kama waɗannan da suka fara buɗe ƙofar ɓarna. Malaman furu'a sun ce akwai saddu zari'a, toshe kafan ɓarna. Waɗansu sun yi maganganu sun ce wai da an bari sun fara yi tukuna a gani a kama su. A'a, ba daidai ba ne wannan inda gwamna ya yi. Very good, excellent for you, Rufa'i, Allah ya maka albarka. Muna ma mutumin da ya yi aikin alkhairi, Allah ya ba mu lada, Allah ya ba shi lada, Allah ya tsare shi a cikin wannan kujera. Shi yasa muke gaya muku matasa, ku yi aikin alkhairi, ku zama mutanen kirki. Kai, akwai wani abin da ya faru a ƙasar Damish, Sham, lokacin Ibn Taymiyya yana zamanin shi. A zamanin Ibn Taymiyya aka kawo wannan tambayar. Wallahi tallahi na rantse da Allah, bai kai sati 2 ba aka kira ni a waya a cikin wannan garin Plateau. Aka tambaye ni aka ce, malam, ga wani ya ba ma 'yarsa ciki, ya ba ta ciki, amma ɗan ya an haifi ɗan, menene hukunci? Ko sati 2 wallahi tallahi bai ba. Ina faɗan wurin za ku gane kuma mutane za su ji, amma ba kyau. Amma sai dai ina godiya lokacin da na ba da fatawa, na yi amfani da fatawar Ibnu Taymiyya. Amma ƙarshen magana shi wannan sun zane shi, sun mishi bulala 10, kuma sarki ya ce ya tafi ya bar wannan yanki wajen da yake. Wannan wani irin takaici ne. To wai yaron nan yar shi ne ta haifa, to jikarsa wai kaka yake a cikin addinin musulunci? Tambayar da suka ya faru zamanin Ibnu Taymiyya shekara 700 da wani abu zuwa 8. Wannan abu ya faru live. Wani baban shi ya rasu, sai mahaifiyarsa jajayen fata ne da mishi. Saboda haka sai mahaifiyar kullum in za ta kwanta bacci, ita mabukaciya ne a mata ti, a haɗa mata ti ta sha. Wallahi yaron nan matashi, mahaifiyarsa ne wanda ta haife shi, wallahi tun lokacin, ka duba shekara wajen 700 years back, amma ka duba ya samu wani abu, wani drugs ko kuma wani itace wanda zai saka, idan ya saka a cikin, idan mahaifiyar ta sha wannan, wallahi bata san inda take ba, yaro sai ya zo da dare ya yi zina da mahaifiyarsa. A zamanin Ibnu Taymiyya shi ya ba da wannan hukuncin. Aka zo aka tambaye shi, aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku. Mahaifiyar ta ce to ita tana tunanin masu jinnu ne, menene yake faruwa da ita ne, kamar ana amfani da ita, kuma ita ba miji take da shi ba, kuma ta yi duk abin da za ta kare kanta ta kare, amma kuma sai ta zo ta ga jikinta alama an yi amfani da ita, ko me yake faruwa ne? Sai mahaifiyar ta ce to yanzu ta yi dube-dubenta, ta yi tunanin ta yi ka san abu ya faru da kai, in ba kai wawa ba dole kai tunani. Shi yasa mace idan tana gidan mai gidanta, idan ta ga wannan Ko a January nan miji ya canja, ko Disamba ko September miji ya canja, ko Jimadal Ula ko Sani ko Akar, ta ga miji ya canja, har in matan ba ta gane alamar mijin ya canja ko kuma yana farin ciki da ita, to doluwan mata ne. Ƙara aure kawai, ka yi ƙoƙari ka ce a baka fi sabilillahi ko baka sadaki, ka rabu da ita. Domin in dai da ɗan kirki ne, in ka yi cowbes zuciyarka ya ɓaci, alaman akwai there is something is basket, akwai wani abu. Saboda haka wannan Ibnu Taymiyya, matan nan sai ta ce bari in yi pretending kamar na yi bacci, in yi wayo kamar na yi bacci, kamar na yi bacci. Sai ta kwanta kawai. Sai ɗan ya zo ya tada ita, ya ce mama ga ti, yau ya kika yi bacci? Ta ce a ba bacci ne ba, ina jiran ti ɗin ne. Saboda haka sai ya ba ta ti ɗin, ashe ya saka abu. Saboda haka sai ta yi kamar ta sha, sai ta zubar da abu. Da ya lallabo ya leka cikin sha, ta ce na sha. Sai ta kwanta, ta ce madalla shaɗan. Saboda haka sai lallabo yana zuwa ya cire kayansa, yana zuwa kawai sai ta yi sai ta kama shi Tukur nike ji turawa. Saboda haka sai ta ce wani yanzu kai ne kake min wannan abun, ashe daman kai ne kake min wannan abun, ɗana na ciki na, mahaifinka ya rasu ya bari da ni da kai, kana kula da ni, ina sama albarka, ashe ga abin da kake yi. To sai na kai wajen Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya kuma kun sani, malaman ilimi duk kun san tarihin shi. Yana ɗan shekara 30 wani sarki ya shigar da shi prison akan wani mutumin wanda ake kiran shi Asafu Asaf al-Nasarani, wani pope ne. Sai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana shekara 30 lokacin sai zagi Annabi. Su kuma almajirai kawai ba su sani ba, su ba su gaya masa wai waye ba ne, kawai su suka tambaya me hukunci wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce hukunci shi kawai a kashe shi. Amma shi wallahi bai san waye ba ne ma yayi wannan abun. Ka san almajirai suna da hikimomi. Shikenan sai magana ya tashi, kuma yana da followers Ibnu Taymiyya a zamanin domin ya tashi. To bari in bar wannan magana, domin in kuna so ku ga littafin da ya rubuta a cikin prison din da aka shi na farkon ne ya rubuta, wato zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin prison din ya rubuta wannan littafi. To bari in yi birki da wannan, ga wannan muje. Sai aka zo aka tambaye shi, sai ka tambaye shi, ta ce akramakallahu, ina da ɗa, ɗana gashi abin da yake yi kamar yadda abin da ya faru na bayan muku bayani, amma menene hukunci, ya za a yi? Sai Ibnu Taymiyya ya ce a kira shi. Da aka kira shi, ga uwan ga shi ga almajirai ana kewaye da shi. Dama babban malami baya zama shi kadai. Saboda haka sai ya tambaye shi, kai ni ka kana wani cultism ne? Akwai wani cultism da kake yi, wani cult da kake yi ne? Ya ce shi baya yi komai. Akwai wani boka ya baka wani target ko wani sa'a ne kai wannan abu? Ya ce a baya yi komai. To kana shan, kamar a tambaye mutum, kana shan cocaine ko heroin ko shisha ko kuma wato zogalen Jamaica kana sha, kai wannan abu mai isa ne kai wannan abu? Ya ce wala ba na yi ko ɗaya, kawai ni dai kawai na ji ne in auka wa mahaifiyata. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to wannan tunda bai aure ba a bashi bulala 100K, shine haddi, aka mishi bulala 100. To irin wannan zamani ku duba irin abubuwan da yake shigowa. Menene wannan? Na ce muku 2 weeks back wannan abu ya faru. Ku duba irin waɗannan abubuwa da yake sanaɗowa cikin al'umma. In an ce a gaya, ana gaya ma ɗalibai, waɗansu ana gaya musu cewa malami su zo su dinga jin karatu, su yi amfani da karatu. A'a, wannan intanet ɗin nan abubuwa ne da yawa wanda zai amfane ka. Ga YouTube in ka shiga, abubuwan da zaka samu, in kai wasa ma sai kai missing ɗin sallah azhar. Kana kallon YouTube saboda abubuwa da zaka gani, asirran nasara da asirran duniya da asirran da abin da bai zo ba ma su sun saka a ciki. In ka yarda sai ka yarda da the man who knows say tomorrow, sai ka yarda da bokan turawa. Saboda haka Ibnu Taymiyya sai ya ce a bashi bulala. Idan aka bashi bulala, a nesanta shi da mahaifiyar, ya daina kwana a gidan. Sai aka nesanta shi, ya koma ya daina kwana kusa da gidan. Ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana akwai wani mutum wanda ake kiran shi wai Umairu Al'ajalani. Ya faru da shi, ya zo gidan shi, yana shiga gidansa sai ya samu matarsa ana zina da ita akan gado. In kai ne ya za ka yi? Ya ce in na sare shi za a ce na yi kisa, in na sare wuyan shi za a ce na yi kisa, in kuma na yi shuru ayan nan na suratul Nur, wallazina yarmuna
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Haka ne. Sai ya ce to sai na tuna wannan aya, banda in ba sai an kawo shaidu guda huɗu, kaka kuma ni na zo gani matana ne, gidana ne, ɗakina ne, na samu yaya za a yi? Ashe wani ne wanda ake kiran shi Shuraik, ba Shuraik mai karatu na Madina nan karkace na ba shi ba, Shuraik sunan shi. Shuraik ɗin ɗan uwan a wani sahabi ne popular sahabin a Barra'u bin Azib, suna uba ɗaya da shi, uba ɗaya suke da shi. Ta yi ka ce to yaya aka yi wanda ya zama mutumin kirka? To tunda uba ɗaya suke, kila wancan bai samu reno mai kyau ba, wanda ya samu reno mai kyau, dole domin a fede magana, in ba haka ba sai a ce a to haka suke, kaga akwai laifi a ciki ko? Saboda haka kila shi bai samu tarbiyya ba, shi ne aka je ya shiga gidan wannan al'ajalani din, ya je ya shiga gidan shi. To shi abu sai ya dame shi. Ka san mata ko? Ko san mata ko shari ko? Ana ba da wani labari amma bari in karasa wannan. Sai wannan sai ya fito, hankalin shi ya tashi. Kai kusa inda mace take, inda za ka tara mutanen duniya, in ka tara mutum 200, inda za ka ce idan na mutu ka yadda wani aura wani aura, zai ce ko na mutu kar ka wani kar ya aura, kar ya aura, ban yadda ba. Wannan al'adar ɗan adam ne, ba abin da yake da matsalar kishi kamar wannan abu, wannan akwati, sai dai sai haƙuri. Saboda haka sai ya samu wani abokin shi ana kiran shi Asim, sai je ce mishi, Asim, wallahi na ga matana turmi da taɓarya, wallahi suna kwance da abin nan, na zo in na sare shi za a ce na yi kisa, za a mini hukuncin kisa. Idan kuma na ce ya yi zina, ban da hujjoji guda, shaidu guda huɗu. Wannan abun ya bani tsoro, hankali na kuma ya tashi, na rasa. Sai ce to yanzu abin da me kake so? Sai ce ka je wajen ma'aiki, ka je ka tambaya mini shi, ka faɗa mishi yadda ne haka. Sai ce zan je in tambaya, zan yi camouflage, zan yi kaman ba kai ka aike ni ba, zan yi kawai kaman ina tambaya ne a majalisi. Ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wannan labari ya faru. Sai manzon Allah ya kawo da kai shaka. Akwai abubuwa da yawa in an kawo majalisar manzon Allah, in bai ya kyamaci maganan ne, saboda haka sai ya kau da kai. Lokacin ba a saukar da aya na gaban da ka karanta yanzu ba. Saboda haka sai manzon Allah ya kau da kai, sai ya tashi ya tafi. Da ya dawo ya sake komawa kuma wani rana ko kuma wani lokaci, still kuma wannan dai ya sake ya gan shi a cikin gidan. Kasa wannan yana da haƙuri. Allah yana da haƙuri. Saboda haka ya sake fitowa ya gaya ma abokin shi, ya ce wallahi na sake gani su. Sai ya ce to yanzu ni da kaina zan je in samu ma'aiki. Sai taso ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Allah ya saukar da aya, Wani lokacin da ya mini tambaya ba a saukar da ayan nan ba, amma yanzu an saukar da aya, wannan matan kaɗin nan ka je ka zo da ita. Sai aka je aka zo da ita in public a cikin mutane. Ka san mata akwai musu, ko ba ma wannan magana fannin zina ba, wata matan ga wani abu ne ka ta yi laifi, madadin ta karɓi kuskure ba za ta karɓa ba. Inda za ka gane halin mata, mu malamai masu wa'azi na za ka ga mu ba za su ji wa'azi mu ba, sai ga sun ji matan kana da mata tana wa'azi amma ba ta ji wa'azi ka ba wallahi. Su al'adar mata ne, ka tambaye mutane da yawa za su gaya maka wannan magana. Ana samu suna ji, amma mafi yawa 100% ba sa ji, za su ji wa'azin wani ne. Al'ada ne na mata, ko bai su sha musu kansu ba, ko kai malami ne gemun ka kai kamu takwas su ce maka munafiki, ba ga musu ba ne. Wannan al'ada ne na mata. Saboda haka sai aka zo ga ta gashi, sai ya ce to a cikin ku dai ko matan ko namiji, ka san manzon Allah maganar shi akwai hikima. Ya ce ko matan ko namiji akwai wanda yake da bai da gaskiya a cikin ku, amma ya san kai shi ya amsa. Su annabawa ba sa ce mu mutum kai makareci ne. Duk a lissafi a Qur'ani in ka duba babu inda ba annabi zai ce maka kayi ƙarya, babu. In kuma kana so ka wasa ƙwaƙwalwa sai mu yi. Annabawa ba sa yi. Idan kana so in ka shiga suratul Yusufa, lokacin da Annabi Yusuf ya kama ɗan uwan shi Bunyamin, da ya kama babban sai ya ce masa, ni ba zan koma ƙasarmu ba, amma abin da mu muna ganin ka kai mutumin kirki ne, amma abin da muke so ka kama wani daga cikinmu, ka kama shi sai zama wannan an fanshe shi an koma da shi, don muna tsoron mu koma mu je mu gaya babanmu wannan magana. Annabi Yusuf me ya gaya musu?
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Kaji sai ya ce a mu ba za mu kama kowa ba, za mu kama wani ba a wanda bai yi laifi ba, mu za mu kama wanda muka tadda kayan mu a wajen shi. Malaman tafsiri a kasan wajen sai suka ce bai ce sata ba, saboda kar annabin Allah ce ya yi magana ta ƙarya. Ko ka gani a cikin Bukari, Annabi Ibrahim ya damu akan maganganun da ya faɗa guda uku, abu yana damun shi, yana na cikin Sahih Bukhari akan maganar da ya ce na yi dubi a cikin taurari na gani ban da lafiya. Annabi
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
ko baka kawo To a su annabawa ba sa cewa mutum ya yi ƙarya saboda karramawa. Idan kana so ka sake dubawa a cikin Alkur'ani, Annabi Sulaiman ba yana magana tsuntsaye ba, da huda huda ta tafi ta ce na je inda baka je ba, na kewaya inda baka kewaya ba.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
A nan kalmar da ya faɗa ai bai ce mata ƙarya ba. Sananzur, zan duba mu, za mu duba sananzur. An ce magana ne na masu mulki. Masu mulki su ne da shari'a ta ba su izini su ce mu, amma kai kula ba yadda ka ce mu ba. Ba yadda ba, shi ma duka akwai misalai a cikin Alkur'ani. Saboda haka sai shi yasa Fir'auna in ya zo zai yi magana zaka ji ya ce mu, sai dinga alfahari yana yin wannan. To sai Annabi Sulaiman ya ce mata, ya ce sananzur, za mu duba mu gani, a sadakta, kin faɗi gaskiya? Kaga wannan magana akwai ladabi a ciki. Ko kin faɗi magana ta ƙarya, kaga bai ce mata ƙarya ba. To akwai saɓanin wannan mata, kana magana da matarka ta ce maka ƙarya kake yi, wannan ba ladabi a ciki. Ku koya ma 'ya'yanku in za su yi magana da mazajensu, ku koya ma 'ya'yanku in za su yi magana da na gaba da su, ku koya ma 'ya'yanku in za su yi magana da malamansu, ku koya ma 'ya'yanku in za su yi magana da wanda yake mulkansu, ku koya ma 'ya'yanku in za su yi magana da wanda sa'an babansu ko kuma tsaran babansu. Ku koya musu wannan tarbiyya ne. Ku zaunar da 'ya'ya, in ku zaunar da 'ya'ya ku dinga tambayin 'ya'yanku yaya ake kaza, yaya ake kaza. Wannan shine addini. Kar ku dinga ɗaukawa Wannan kakale-kakale da muke kakalo wannan, akwai abubuwa za ka ga yara sun iya karatu da yawa, amma tarbiyyar yayi kaɗan. Tarbiyyar yayi kaɗan. Kuma abin da ake buƙata, a'a, tarbiyyar yayi yawa ko karatun yayi kaɗan, in kana ci gaba ba za a kama ka da laifi ba. Tunda a shari'ar musulunci kana neman ilimi tun da aka haife ka har sai ka koma ga Allah, ilimi ne za ka riƙa nema. To wannan baka makara ba kenan. Don haka ba makara a ciki. Makara wanda ake makara, wasu sabai suna tafiya suka ga wani mutum ya dale yana aluk an baki, kamar misali tunda su da larabci suke yi, alu nan jaye hasabe yana yi, sai suka ce wannan gashi ya tsufa ya manyanta da furfura, kuma wannan ina yi makara wannan? Sai ya ce Musa, ai wannan ba makararre ba ne, ku je gaba, ku je ku ga akwai makararre a gaba. Ina ana zuwa aka je aka samu ga wani ya aje kalangunsa. Na je wani gari ina yawo, ina kewayawa gari, na je na samu mata sun kewaya suna biki. Sai mata ta zo ta tsaya a tsakiyar fili, sai a ce mijinki yana da agogo? Sai ta ce i wallahi yana da agogo sabuwa. Sai ‘yan mata su da suke kewaye da su ce mata aure ne, sai su ce ƙarfe nawa ne? Sai ita wanda take tsakiyar sai ta ce 11 11 1000. Shi kuma mai kalangun gage mu sannan sai gam, sai ce 11 11 1100, to sai a buga gan, sai a gangare. To irin wannan shine makara. Amma wanda yake karatu baya makara. Ina fata an gane. Saboda haka addinin musulunci yana koyar da mutane wato a zama akwai creativity, akwai ɗabi'u masu kyawu, akwai halaye masu kyawu. Ya zama akwai yadda za ka zauna da mutane, ka sha'awantar da su yara ga yadda ake magana with respect. Idan mai gida yana zaune, mace ta zauna a gefe, ta zauna a gefe, gefe ne za ta zauna. Haka idan babanka ne ko malaminka ne yana tsaye yana zaune, ka zauna a gefe. Ba wai kai ka zo ka ɗan izala ne wai ka zo haka na to kace menene? A ba haka ka ce ba, zaunawa gefe za ka yi. Wannan shine respect. Wannan shine haka ake ma mata, haka mata za ta yi ma mai gida, haka uba zai ma ɗansa. Kar ka yadda ka tsaya da babanka gashi nan kana tsaye kayi takara, kayi cross leg, kana tsaye kana haɗa kafa, wannan babu ladabi a ciki. Ko kayi zaka ji daɗi kayi komai ɗin, amma ba shari'a ba ne na addinin musulunci. Wannan smuggling ɗabi'ar ka a wani wuri ka ɗibo smuggling wannan ɗabi'a, kila ka ɗibo ta a Europe ko ka ɗibo ta a Asia ko ka ɗibo ta a Africa ta wani wuri, amma dai can ka je ka ɗibo ta a Sahel, Sahara kenan, yankin Sahara, ka je ka ɗibo smuggling, amma ba ɗabi'ar addinin musulunci ba ne. Shi addinin musulunci yana karantar da mutane wato ɗabi'u yadda ake kallo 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 wanda mata za ta kalli mai gidanta, shari'ar musulunci ya karantar. Imam Suyuti a littattafan da ya rubuta na maganar saukar da sababin nuzul na ayoyi, sababin nuzul, kaga wannan suratul Nur da muka yi magana ciki, da za a samu na nashi ta ce ya kamata kowane yarinya kafin ta yi aure ta iya suratul Nur, saboda hukunce-hukunce ne masu daɗi, masu ban ƙayi, masu kuma ban mamaki, masu kuma tasiri, wanda za su yi tasiri a cikin zuciya. Ba daidai ba ne. To wannan matasa, wannan abin da zan yi na ƙarshe, a jan hankula na ƙarshe wanda zan yi, a za mu shiga first January na Nasara. A lallai tunda mun shiga na Muharram na Arabic muna ciki, to dole kuma mun shiga wannan. To kuma ku yi ayyuka wanda za ku nuna ma addini kuna wato helin ɗin addini. Kar ku yi aiki da za a zagi addininku, kar ku yi aiki da za a ce addininku ba biyayya, kar ku yi aiki a ce addininku tana da tsokana, kar ku yi aikin da za ku tsokani gwamnati, kar ku yi aikin da za a sa ku a ce Allah wajare, kar ku yi aiki da za a sa ku ku yi aiki koyaushe musulmai masu biyayya. Idan ba biyayya ba, lokacin da aka zo Hudaybiya, da aka zo aka yi Suhail bin Amr, shi ya iya magana. Da ya zo aka zo aka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san shawarar da aka bayar a wurin tattaunawar da aka yi, idan mutum ya gudu daga Makka in ya tafi Madina a dawo musu da shi. Manzon Allah ya ce na yarda. Wannan me yake nuna maka?
Ba irin wannan yana nuna maka addinin Musulunci addini ne mai zaman lafiya, addinin Musulunci kuma mai so ne a zauna lafiya. Saboda haka muna fatan alkhairi ga wannan ƙasarmu na Najeriya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa kuma wannan rayuwarmu Allah ya mana albarka. A shi wannan gwamnan jihar Plateau yadda yake ƙoƙari a zauna lafiya, mu riƙa saka shi a cikin addu'a. Idan babu zaman lafiya, wannan karatun wallahi ba za mu yi shi ba. To don haka mu sa shi cikin addu'a, don mu da kanmu, mu mutanen Plateau, mun ga canji ƙwarai da gaske yadda ake zaune lafiya, ana sakata, ana walawa, ana yawo. Da kafin ka je Jos, kafin ka je checkpoint nawa ne kafin ka je, amma yanzu duka Allah madaukakin sarki ya sassauta. Kuma muminai masu imani su dinga waiwaye suna duba ni'imomin da Allah ya yi musu. Ni'imomi ne Allah ya ba ku zaman lafiya. Ƙasashen nan, Siriya nan, ƙasashen musulmai ne fa, ƙasashe ne na manya-manyan inda manya-manyan malamai na duniya wanda suka rayu, amma ka duba wahalhalun da suke yi, dube su a cikin jirgin ruwa, dube su ba kwanciyar hankali, kullum sun shiga jirgi sun yi nan, duba rikice-rikice da yake faruwa. Don haka mu yi ma Najeriya addu'a, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Wannan aure ko wanda za a aurar gobe, muna fatan alkhairi, Allah ya sa a yi shi a sa'a. Allah ya sa ma 'ya'yan nan albarka, mahaifinsu Allah ya sa musu albarka, waɗanda suke hidima ko kuma suke niyyar za su aurar su ma Allah ya sa ma 'ya'yansu albarka, ya ba su mazaje masu albarka. Matasanmu Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba mu iko yi ma malumanmu biyayya. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka sa wannan taro a tashi kowa ya koma gidan shi lafiya. Allah ya gafarta mana zunubanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya da wannan ɗan uwa da aka ce ya rasu yau, muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.